Ya sai ina da tambaya.
To, akaramakallah, me tambayar ka?
Muhimmancin falalar salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gurin mu dukkan musulmi, ya muhimmancin sa yake?
To, da farko, muhimmancin salatin annabi ko falalar salatin annabi, lan qida alha walan sirama, ba ta da iyakaci, ba ta da madatsa, kuma falalar salatin annabi ba za ta karu ba. Mu ɗauka da farko, annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya gaya mana cewa mala'ika Jibril ya zo ya faranta masa ciki da cewa man salla salatan alaika min ummatika salatan, wanda duk yi maka salati a cikin al'ummaka salatan, kowane irin salati, kowane irin lafazin salati, sallallahu biha ashara, Allah Ubangiji zai masa 10, zai daga darajarsa 10, zai kankare masa zunubansa 10. Sannan wannan guda 10 da Allah Ubangiji zai maka a matsayinka na kai bawa, to salatin Allah ƙwaya ɗaya ma kawai, wane ma'auni ne na mizanin awon aiki zai iya ɗaukar salatin Allah ƙwaya ɗaya kawai? Idan har an ce sadakar da aka bayar da ita don Allah, rabin dabino da aka bayar don Allah ya cika mizanin awon aiki wanda Allah Ubangiji zai auna aikin bayansa, to ina ga salatin Allah nawa ne? Sai shi ya sani. To 10 zai maka. A cikin wani nassin hadisi kuma har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana fal yuqallil zalika aw liyakthir, ko mutum ya karanta yayi kaɗan, duk dai inda kai sai Allah ya maka, ko kuma kai da yawa, dukkanin dai yadda za ka yi sai Allah Ubangiji ya maka. Cikin wani nassin hadisin yake cewa wanda iman salati guda 10, Allah Ubangiji zai masa guda 100. Wanda iman 100, Allah Ubangiji zai masa 1000. Wanda iman 1000, Allah Ubangiji zai sa ni da shi kafaɗa da kafaɗa mu shiga cikin gidan aljanna. A wani nassin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna aqrabakum alayya minni yawmal qiyamati aktharukum salata alayya. Mafi kusanci a gare ku gare ni ranar gobe alkiyama, wanda ya fi mun a cikin ku ya fi mun yawan salati shine mafi kusa da ni ranar gobe alkiyama. A idan na tsaya iya nan kawai, lalle za a fahimci cewa salatin annabi lan qida alha walan sirama, ba shi da ma'auni, ba za a iya auna shi ba, domin Allah ne yake yi wa bawa. Mala'ikun Allah guda huɗu suka kawo gaisuwa ga manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mala'ika Azra'il ya ce, ya Rasulullahi, man salla alaika min ummatika, wanda duk yi maka salati a cikin al'ummarka guda 10, ya ce zan ɗauki ransa kamar inda nake ɗaukar ran annabi guda wanda Allah ya aiko. Mala'ika Israfilu ya ce, ya Rasulullahi, dukkanin mutumin da yi maka salati 10 a cikin al'ummarka, lakar da shi siraɗi ranar gobe alkiyama. Mala'ika Jibrilu ya ce, ya ashraful bariyati, ya Rasulullahi, wanda da yi maka salati a cikin al'ummarka salati 10, zan ɗora goshina a ƙasa in ne wa Allah sujjada, ba zan ɗago kaina ba sai ya gafarta wa wannan bawan zanubansa ga baki ɗaya. Kamar inda na faɗa, salatin annabi, kamar inda ka tambaya malam, falalarsa ba ta da iyakaci, ba kuma za ta ƙaru ba. Wannan duk magana da nake yi, ina magana ne a ɓangaren masu matsayi na muminai kawai, kamar inda nassin Alƙur'ani yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To sai lokacin yi wa annabi salati a cikin matafiya irin ta addini, akwai sahabbai, akwai tabi'ai, akwai tabi'i tabi'ina.
Idan ka fara saukowa ka zo kan waɗanda Allah Ubangiji ya saka musu wilaya a kansu, akwai waliyai, akwai muhsinai, akwai muƙinai, sannan akwai waɗanda Allah Ubangiji ya tattara su bayansu ne su yi wanda ake kiransu waliyan da suke cikin diwanin salihina. Salati yana tafiya ne da irin gwargwadon imaninka. Salati yana tafiya da irin gwargwadon imaninka. Bari in bada misali ƙwaya ɗaya. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce wanda ya aikata hasana, kyakkyawan aiki ƙwaya ɗaya, Allah Ubangiji zai sa rubuta masa 10 ila sabi'i mi'ati dhi'fin, daga 10 nan har zuwa ninki 700, ya danganta da irin imaninka da kake da shi. Manzo Allah sai ce mana ila ad'afin kasiratin, har zuwa ninke ninke masu yawa wanda ba su da adadi. To idan har annabi ya ce wani abu ninke ninke mai yawa wanda ba shi da adadi, wani bawa ne yake da ikon ya faɗi adadin aiki ladan? Babu, ba wanda ya isa ya faɗa, tunda annabi ya ce ninke ninke masu yawa, wani adadi mai yawa. Hasana ya ce kowane aiki wani bawa a cikin bayan Allah guda ɗaya idan ya yi aiki iri kai la ilaha illallah mathalan, ya yi la ilaha illallah mathalan, ya yi salatin annabi, kai salatin annabi, wallahi sai ka shekara 1000 kana yin salatin annabi ka kamo nasa ƙwaya ɗaya ba, saboda girman imaninsa. Saboda annabi ne ya ce ila adafin kasiratin, zuwa ninke ninke da yawa. To ina ya za ka iya ɗauka ka fassara min yadda hankali zai iya ganewa salatin annabi ƙwaya ɗaya ga wanda darajarsa ta kai idan ya yi ladan aiki za a bashi ninke ninke mai yawa wanda ba za a iya lissafawa ba. In yi salatin annabi shi kuma idan Allah yi masa kuma akan wannan nasa harshen i ɗaya, Allah Ubangiji ya masa 10, to nawa za a lissafa? Babu shi da iyakaci. Kuma wannan kalmomin duk da na faɗa ba a ƙasa na ɗauka ba. Allah subhanahu wata'ala shi yake faɗa, inna Allah yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Ubangiji yana ba da lada ga waɗanda suka yi haƙuri ba tare da lissafi ba, uncountable, babu lissafi. Saboda haka salatin annabi ba shi da ma'auni, falalar salatin annabi ba ta da iyaka. Sannan kuma bawan Allah ko baiwa Allah, ka sani komai ingancin ibadarka, komai ingancin sallarka, komai ingancin azuminka, komai ingancin zakkarka, wa'annan zirin guda huɗu wa'anda suke su ne pillars, su ne ginshiki na addinin musulunci, duk inda ka kai da ƙwarewa a cikinsu za ka iya cin tuntuɓe Ubangiji ya zama bai saurari ibadarka ba. Amma banda salatin annabi. Bari in fara ta sallah. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama shine yace sallu kama ra'aytumuni usalli. Sallah idan kun tashi za ku yi ta, to ku yi ta tamkar inda ku ganna yi. Izan idan ba a yi yadda i ba, ba ta yiwu ba. Babu aiki kada'iyyan wanda Allah Ubangiji yake karɓarsa ya kau da kai baya sauraron aikin bawa irin yi wa annabi Muhammadu salati sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Abinda nake jan hankalinmu da shi shine, in har ka san cewa kana da wani lokaci da kake tafiyar da shi ba bisa ɗa'ar Allah ba, ko kuma kana da wasu hanyoyi da kake bi kai wasu zikire-zikire, kai wasu ambato na Allah, kai wasu ibadu, ka samu ka raba salatin annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ya zama shine jigo ma, domin shine wanda zai tseratar da bawa gobe alkiyama. Rabbana taqabbal minna wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.